Al'ummar garin Gulbi kusa da Kuka Mai Zuma da ke jihar Zamfara sun tashi tsakar dare da wani mummunan ibtila'i, inda mazauna wannan gari suke bayyana cewa a wannan tsakar dare ne suka ji saukar wani jirgi mai saukar ungulu, wanda wannan jirgi ya sauke wasu 'yan bindiga suka shiga cikin wannan ƙauye ba tare da ɓata lokaci ba, suka buɗe wuta akan mai uwa da wabi. Aƙalla ma suka bayyana cewa waɗannan 'yan bindiga sun harba aƙalla mutane kimanin guda 10. Haka zalika suka rinƙa bi gida-gida, lungu da saƙo, suna tarkata duk wata dabba, suka yi gaba da waɗannan dabbobi. Kana kuma suka ci gaba da banka ma motocin al'umma wuta. Wasu mutane kuma da aka buɗe musu wuta sun fantsama sun yi cikin daji ba tare da ma an san inda suka shiga ba. Ga dai cikakken bayani daga bakin ɗaya daga cikin mazauna wannan ƙauye da wannan lamari ya faru.
Assalamu alaikum. Yawa, malam, da Allah me yake tunanin cewa ya faru a wannan wurin?
To gaskiya abin da ke faruwa a Gulbi da kewayenta, wato misalin ƙarfe 5 dai mun ji tahowa helicopter. Bayan lokacin da ya sabka a Kuka Mai Zuma ya aje su, da aje su ba a minti 5 ba da shigo wasu gari suka buɗe wuta a cikin garin. Amma dai da ikon Allah, Allah kuma ya kare mu da tsaron shi, sun halban mana akalla mutum 10, yanzu ga su anan cikin asibiti, kuma wasu ma an rasa yanzu suna ina, sai mun koma mun bincika mu gane suna ina yanzu abin da safiya ta yi.
Kamar ƙarfe nawa suka shigo garin ku ne?
To sun shigo misalin ƙarfe 5 ne, sun kuma fita misalin sun ɗauki akalla awa 2 suna operation a cikin garin Gulbi, kuma sun bi house to house a cikin garin Gulbi, duk inda dabba take sun bi sun ɗauko ta sun kuma tafi da ita. Bayan sun zo bakin Gulbi sun ƙona mota akalla za ta kai ƙwara 10. Akwai Golf 3, akwai Sienna, sannan akwai Golf 1. Gaba ɗaya dai duka sun ƙone su. Akwai kuma a kura.
Sannan jirgin ko kun ga kalar shi kuwa?
I lalle wannan jirgi mun ga kalar shi, helicopter ne kuma tsanwa ne.
Kuma ya sauka cikin gari ko bayan gari?
Kuma ya sauka ne a bayan gari, daidai bayan Kuka Mai Zuma ya sauka, gehen Gulbi. Kuma muna da confidence cewa in yanzu za a je za mu nuna inda wannan jirgin ya sabka, saboda ga inda ya sabka ɗin.
Sannan kuma shiga jin harbi.
Sannan bayan da sabkar shi ne suka shi jirgin kanshi da sabkar shi suka fara wannan halbin. Lokacin da muka tare su ta yamma, sai suka keɓa, sai suka bi wata hanya da ake cewa hanyar gidan ta arewa, hanyar gidan Sale, sai suka shigo mu ta makaranta.
Amma kamar garuruwa nawa aka yi attacking ne?
To gaskiya yanzu mu ba mu iya gane garuruwan da suka yi attacking saboda rashin network da ke akwai.
Mun ji labarin kamar an ce attacking din ya Kuka.
To sun yi attacking din ya Kuka saboda kada su kawo mana ɗauki, sun yi attacking din gidan Dan Malam kada su kawo mana ɗauki, sun yi attacking din gidan Ibiran su ma kada su kawo mana ɗauki, kuma sun yi attacking din Makera domin su ma kada su kawo mana ɗauki. Daga cikin waɗanda suka kawo ɗaukin nan ne daga 'yan Makera an halbi mutum biyu, yanzu haka ga su nan. An halbi wani a ciki, hanjin shi a waje, aka zo da shi a nan General Hospital. Kannan kuma sun halbi wani a kafaɗa sun karya shi. Yanzu a maganar da ake ga nan za a wuce da shi Medical Center Katsina.
Allah ya sauka. Wani kira zaka ma gwamnati ne?
To ni yanzu ina yi ma gwamnati, to a yanzu ban ma san me zan ce ba tsakaninmu da gwamnati, sai dai in ce Ubangiji Allah ya mana sakayya a bisa wannan abun da take yi. In kuma mai shiryuwa ce, Allah ya kaɓo da hankalinta ta gane gaskiya wannan abun da ake matalaka, ana cin zarafin shi ne, ana kuma wulaƙanta mu, kuma su sani cewa za Allah zai mana hisabi tsakaninmu da su a gobe kiyama, dan Allah baya mantuwa.
To masha Allah. To
Ni iya abin da zan ce kenan.
Sunana Anas Abdullahi.
Daga wani gari?
Gulbi.
Gulbi, okay.
Bayan ni mai bayanin farko, sunana Mujahid Sanusi Imrana.
Ya sunan kamala?
Anas Abdullahi Gulbi.
Cikin garin Gulbi kake dama?
Insha Allah.
Me yake tunanin ya faru yau?
To abin da ya faru a lokacin muna hilin ƙwallo, sai jirgin nan sai ya zo, da ya zo ya fito daga yamma, bayan ya je ya sauka nan yamma da garinmu, to ya taso yana ƙasa ƙasa ya zo gefen hilin ƙwallonmu. A lokacin sai na ce ma mutane wannan jirgin wanda ke kawo ma Hilani ai abin nan ne makamai, saboda haka kuma tashi hilin ƙwallon nan akwai matsala. Bayan mutane sun ji magana ta an tashi za mu tafi gida. Mun tafi, ban shiga gida ba sai aka kama halbi. Sai na ɗauko bindiga ta mai halbi guda, na fito na zo na yi facing ɗinsu, na ga mutanen sun yawa, sai na zo na halbi ɗaya na yadda ta, sai na ruga. To lokacin da na taho gida, Na taho ne zan yi gabas, sun riga sun zagaye ko ina. Wajen gulbi ne kawai ba su rufe ba, sai muka hau gulbi muka rugu. Yanzu dai a taƙaice ba mu iya gane mutum nawa suka kashe, sakamakon babu wanda ya isa yanzu ya je garin ya duba cewar mutum nawa aka kashe. Sai dai ba mu sani ba ko sun ɗauki mata, ko sun ɗauki yara, ko sun kashe mutane ne mata da maza, ba mu sani ba.
Sai abin da sahiya ta yi.
Sai abin da safiya ta yi.
To, Allah ya sauke.
Amin. Sannan muna ƙara kira ga gwamnati, mutane suka zaɓe ta, idan tana mulki don Allah ko kuma don mutanen, to ta ji tsoron Allah, Allah zai mana hisabi ranar da muka mutu. Idan kuma ba al'umma take mulki ba, to ta hito hili ta gaya mana, mutane sai su san yadda za su yi. Mu dai mun kai ƙararta ga Allah ga wannan abu da aka yi mana. Allah ya saka mana.
Sheikh Musa Ayuba Lukuwa, ɗaya daga cikin manyan malaman addini a wannan ƙasa tamu Najeriya daga jihar Sokoto, shi ma ya aika nashi saƙo na musamman zuwa ga mahukunta a wannan ƙasa tamu Najeriya game da wannan matsala ta rashin tsaro da ta addabi wannan yanki kuma ta ƙi ci ta ƙi cinyewa.
Yanzu yaushe aka cewa matsalar ƙasar ga ta tsaro, duk dajin da a cikin ƙasar ga inda kuɗinmu ta hanyar tsaro ake sa su, da yau ana shirya na'urorin da ke kallon kowa. Ina jiragen da ake magana an sau na yaƙi, ina suke? Da motocin da ake magana, da babur-babur da ake magana. To gwamna ya tabbatar da an aiwatar da su akan abin da aka sau su. Waɗanda aka ba motocin nan ba a ba su dai su aje ba, su tahi su yi aiki da su. Waɗanda aka ba babura su tahi su yi aiki. Jiragen nan a aikatar da su da kuɗin ƙasarmu aka so a aikatar da su. Sun rikice, tashin hankali ya yawa. Muna sa ran idan an ka samu nasara aka kafa gwamnati mu samu sauƙin al'amari, amma matsalar tsaro a ce kullum ƙaruwa take yi. Mun sa ana samun sauƙi wasu gehe, dole mutum shi adalci, wasu ɓangare gaskiya ana samun sauƙi, amma kuma in an samu sauƙi na wani wuri sai ta ɓulla. Yanzu irin Katsina, irin Zamfara, Zamfara, ka ji yadda Zamfara ta koma kamar ta buka. Duk inda za ka tahiya abin da haka tsoro hanyar Zamfara. Daga Hontuwa zuwa Gusau ko zuwa Mafara sun koma kamar siradi, kamar ta buka sun koma. Yau a ce wai in za kana Kaduna, in za kana Kano, in za kana ina, wai in ka kai Mafara, wai dole a tsaye da kai in dai dare ya yi sai ka kwannan. To ina jami'an, ina kayan yaƙin? Cikin daji suke, dajin nawa na? Wallahi muna ganin ba da gaske kuke yi ba. Shi yasa muke kira talakawa, kowa ya riƙi, khuzu hizrakum, kowa ya riƙi saunashi, kowa ya riƙi taitayin shi. Na ce wajibi ne kowa ya zo yana da bindiga. Har na ce kowa wanda bai da bindiga ya sai da gida ne ya sai bindiga. Bindiga ta yi muhimmanci bisa gida a wannan lokacin. Kana cikin gidanka sai a zo a kore ka, a hidda kai gidan ko a kashe ka. Me amfanin gidan? Kana da gida na miliyan 100, an zo an lokaci guda an kore ka. Ba ka da komai gidanka in ba wuƙa yankan nama ba. Na yi ta baku shawara, garuruwan da adda fitinonin nan, garuruwan nan ya kamata a ce wai kai ɓarawo yana can wai ya yi kwana da rana, wai da dare ta waya tada maka hankali, kai kuma dai kana nan kwanci ka buɗe baki kana kwana da dare har a zo a tada hankalinka. Na ce ku rinka kasa mutane biyu. ‘Yan bindiga masu kariyar musu addini, masu kariyar jinainansu da iyalansu, waɗannan ‘yan bindigar su tsaya da dare, farkon dare ga su yi kwana. Rabi su tafi su yi kwana. In an haka tsakiyar dare a tadda waɗancan su tafi su fuskanci maƙiya. Dama ko yaƙi haka ne yaƙi, ko wurin sallah ba a ce a tafi runtum a tafi sallah gaba ɗaya ba, in ba wani lokaci ba. Saboda haka wallahi ga ku yadda a zauna ana kashin ku, ana kashin ku, ɗaya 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 ana bin ku ana kashewa. Gobe ka ji an ce an taho, an kawo hari, an kwashi mutum 20, an kwashi mutum 10, an kwashi mutum nawa. Kai ne cikin satin ga wai an shiga Ayama an kwashi dabbobi. Haka aka ta yi, ana ɗaukan mutane guda guda.
Ku ko kuna nan sake da baki. Don haka kowa ya samu bindiga. Bindiga, kowa ya samu bindiga. Ya kuma riƙe. Kuma ya zan ba kwana zai yi da dare ba. Kar rinka kwana da dare. In wasu sun yi kwana, wasu zan farke. In kana da bindiga ka, in ka kwanta ka yi kwana, to matarka ba ta bindiga ka ta riƙe. In kana jin bacci, to ka ba matarka bindiga ta riƙe. Duk wanda ya zo, ta gama da shi. In ta ji kwana, ka riƙe bindiga ta yi kwana. Abin da ya kamata kenan. Amma kina kallo a zaka a sa mijinki gaba, ko a sa matarka gaba, da ɗiyanka a sa su gaba. Kuma abin ga da aggare shi wanda zai sa ka gaba, an ce ka mallake shi ka ƙiya, to laihin wana? Laihinka ne. Kuma rayuwar ga duk guda ta. Ran ɓarawo bambanci gare da ran wanda ba ɓarawo ba? Duk ba rayuwa guda ta ba? Don me da ba ku ba da rayukan ku, ku kare dukiyoyinku, ku kare jinainan ku, ku kare iyalanku? Don haka nake ce muku, duk garin da babu zama lahiya, to su ɗebe bacci daga cikin garin, su ɗebe bacci daga cikinsu. Lokacin da za a yi bacci daban, lokacin da za a zama farke daban. Ni abin da nake baku shawara kenan. A tuntuni an ce wasu garuruwa sun fara ɗaukar wannan. To abin da aka buƙata, duk garin da ba a zaune lahiya su ɗauki wannan mataki. Kowa ya samu bindiga shi, kowa ya samu bindiga. Kowa ya samu. In aka ce kowa ya samu bindiga, to ana ne, to neman me aka, tun yaushe an ka tada hankali? Tun yaushe hankali ya riga ya tashi? Ba a magana tashin hankali sai an ce ka kare kanka. In an ce ka kare kanka, sai a ce dan tashin hankali kake. Saboda haka, 'yan uwa musulmi, gwamna da ya ji kiran da mun kai mishi. Nasiha ce wadda mu ba za mu bari yin nasiha ba, muddin muna nasiha ana karɓa, kuma ba za mu yi cin mutunci ba. Abinda a illa ya zan in mun yi nasiha ba a karɓa. To in mun yi nasiha ba a karɓa, sannan na za mu buɗe wuta. Wallahi buɗe wuta muka in mun yi nasiha ba a karɓa ba. Kuma ba mu fata a kai can. Muna roƙon Allah ya shirye da mu.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku da farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.